إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 25 ga watan Jumadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 15 ga watan 1 shekara ta 2023. Jama'a, wannan shine ƙasar na 842 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Kuma taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da ƙiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Sheikhul Allama Abu Abdurrahman Muhammad Al-Awwal Adam Albani Zaria rahimahullahu ta'ala ya assasa a wannan gari don cimma manufofin da'awarsa, da fatan Allah i da nufi, Allah shige mana gaba ya samu gama lafiya. Idan ba manta, mana kitabu ahadithul anbiya, babu khalqi Adam wa dhurriyyatihi. A jiya mun kwana ne akan hadisin da ke gab da na ƙarshe, hadisin Qais ibn Hafsin, wanda muna sharhin sa lokaci ya ƙure mana, za mu tashi a kansa saboda mahimmancin nukuda da muka kwana a kanta. Inda Imam Bukhari ce qala haddathana Qais bin Hafsin qala haddathana Khalid bin Harith qala haddathana Shu'ba an Abi Imran al-Jawni an Anas yarfa'uhu inna Allah yaqulu al-ahwani ahli an-nar 'adaban law anna laka ma fil ardi min shay'in kunta taftadi bihi qala na'am قال فقد سألتك ما هو أهون من هذا وأنت في صلب آدم ألا تشرك أو لا تشرك بي فأبيت إلا الشرك. مالا يتي حدثنا قيس ابن حفص، قيس بن حفص بام حديثي، قال حدثنا خالد ابن حارث، خالد ابن حارث بام حديثي، قال حدثنا شعبة، شكمتي شعبة بام حديثي، عن أبي عمران الجوني، daga Abi Imran al-Jawni, an Anas, daga Anas, yarfa'uhu, yana danganta magana zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mun yi bayanin wannan da yawa, malaman hadisi kan amfani cewa rafa'ahu fulan ko yarfa'uhu. Ina fatan fa yana nufin mene? Yana nufin hadisi ne marfu, an ce daga manzon Allah kenan. Yace inna Allah yaqulu, lalle Allah madaukakin sarki yana faɗa, li ahawani ahlin nari azaban, ga mafi sauƙin shan azaban ƴan wuta, mafi sauƙin shan azaba na ƴan wuta, Allah zai dube shi ya ce lau anna laka ma fil ardi min shay'in, da a ce kana da komai da ke bayan ƙasa a ce naka ne. Lau anna laka ma fil ardi min shay'in, da a ce duk abin da ke bayan ƙasa na wani abu naka ne, da gidaje da motoci da gwalagwalai da gold da diamond da duk abin da ake arziki da shi da man fetur, a ce duka naka ne. Kunta taftadi bihi, za ka iya fansan kanka daga wannan halin da kake ka ba da a fidda kai? Ƙalan am, sai Imam zai ce ƙwarai kuwa. Ƙala, sai Allah ce da shi, to faqad sa'altuka ma huwa ahwan min hadha, to ana tambaye ka abin da yafi wannan sauƙi, ahwan, ashal, Ina fatan fahimta. Na tafi abin wannan sauƙi. Wa anta fi sulbi Adam, tun kana tsatsan Annabi Adam. Kun fahimta ko? Sai ce Allah tushrika bi. Abun korin tambaya mafi sauƙin shine kakkai mun shirka kawai, ni kuma zan azabtar da kai ba. Fa abaita illa shirka, amma tare da wani alƙawarin sai ka kiyarda, sai dai kai shirka. Ina fatan fahimta. Da haka wannan garajen da ya na ba da amsa cewa eh zai fansa ba zai masa amfani ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah shi kiyaye. Wannan yana nuna mana kimar hadisi, na nuna mana bambancin da tazarar ke tsakanin kima, tsakanin kimar addini da duniya. Idan Allah ya zata ka da addini, ba ka iya kwatanta shi da wani abu da ke a duniya. Kun fahimci wani abun ko? Domin ka ji duniyar gaba ɗayanta ba ta kai mutum ya tsira koda daga wuta ba, ba maganar shiga aljanna ba ke ba. Shi dai fida ya fita daga wutar, inda duniya zai iya ba da zai da yana da ce zai iya bayarwa. Kamar da Allah ba mu labarin cikin suratul Ma'arij ko, inda Allah ke cewa innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazua wa idza massahu alkhairu wa ila almuslim, a ayoyin da ke baya. Allah sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' likafina laysa lahu dafi' min Allah bil ma'ar ta'ruju al mala'ikatu wa fi yawmin kana miqdaru 50 alf sana fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba yawma takunu as-sama'u kal muhli wa takunu al-jibalu kal ihn wa la yas'alu hamimun hamima yubassarunahum yawaddu al-mujrimu, yawwa, yawaddu al-mujrimu lam yaftadi yawma idhin bi banihi. Mujrimi mai sabo, imma kafiri imma musulmi dan iska, zai burin law yaftadi yawma idhin min azabi yawma idhin, da zai samu a tserar da shi ya ba da ƴaƴan shi duka. Ga dan adam da san kai yake, su a tsumbula su a wutar shi ya fita, to za zai da haka. Wa ummihi da wa sahibati wa abihi ko wa akhihi, da matarsa da ƴan uwansa. Matarsa yadda yake santa din na malam, ina fatan fahimta. In ta tafiya kwana biyu ya damu, in kaza kaza ya zo yana ta mata surutu, wallahi in na ganki kamar na cin gajimari, wane ne wane ne, duk ya gama surutun na alahira zai ce kai akai ta wutar nan shi ya tsira. Wallahi zai tura ta. Wa akhihi, da ƴan uwansa, baffansa ne, wane ne, dan wa dan kani, ka san akan wannan soyayya da wani duka. Sai Allah ya ce mene? Wa man fil ardi jami'an. Kai da za a ɗebi duk wanda suke bayan ƙasa duka a tarkata a tura wuta, shi ya fita, zai da wannan lamarin. Ina fatan fahimta. To kaga da duniyar da abin da ke cikin duniyar mutane da na dukiya duka bai kai kimar kula da addinin nan ba, bai kai kimar addini ba. Ina fatan fahimci wannan abin. To sai a ce mana a zo a wannan za a ce wane ya cika tsaurin addini. Kowa kwaji ana gaya mana wannan abin. Wai kawai da ka ce za ka kwatanta abin da Allah ya ce annabi, sai a ce wai ka cika tsauri. To me ake so a yi? ‘Yan uwa, so ake yin sassaucin addini? So ake ka zama sukurkutaccen addini? Ka zama wanda addini bai dama ba? Shine ka yi daidai? To abin da Allah ce kai ba kenan. Wanda ya halicce ka cewa fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Allah ce ka riƙe katakam, istimsak Allah ya ce ka riƙe katakam. Kuma a wasu ayyuka san da yawa Allah ke ce mani am kuntum shuhada, ga nan cikin Bakara Allah ce wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Kakka yadda ka mutum ba kan cikin musulunci ba. Kuma dai a wata aya Bakara Allah ke cewa ya allazina dukhulu fi silmi kafatan, musulunci gaba ɗaya za ku ba gefe da gefe, kai da wannan ba kai da wannan ba, gaba ɗaya aka ce kai musulunci. Ina fatan fahimta. Hadisi kuma annabi ce addu alaiha bin nawajiz, ka riƙe addini ka katakam da turaman haƙora, kakkabari a samu garawa akan wannan matsalar. To amma yanzu saboda rudani tsakanin Turawan yamma da Yahudawa da Nasara Da gurɓatattun 'yan bokon cikinmu da mahaukatan masu kuɗin cikinmu da masu mulki, sai a ce wani ya ci karen addini, ya kamata ka zama neutral. Eh, da 'yan demokradiyya duk su ne ai, duk suke ɗaura mata gindi don tana ba su dama su abin da suke so. Sai a ce wai ya kamata ka zama neutral, ka zama religious tolerance. Ko ba ka suke cewa ba? Ina kuskuren turancin, ku gyara mu. So ina son in quoting ɗin irin yadda suke magana ne kawai. Religious me suke cewa? Tolerance. Me ma'anar religious tolerance? Me ma'anar shi? Tolerance wato ya zama kai zuciyarka tana da kowa ma yana daidai, ko ma daidai yake ma. Shine kakkace wannan da yake addini da ba na musulunci ba, kakka matsa. To in ka ce eh, ya zo ka rungume shi, ka ɗan saba ku tafa, ku ci waina waje ɗaya, shi ma dai ba a san mai tsira ba, sai ce yawwa, wannan is a religious tolerance. Ko ba haka ba ne ba? Wato kana da sassauci. Shi kuma Allah bai ce kai sassauci ba. Fala tamutunna Allah ce, fasamsik Allah ce. Ina fatan fahimta. To abin da aka Allah shari'a ta musulunci zuke, sai a ce to wannan, to duk wannan kalmomin ku je da a ce maka baka da religious tolerance, da a ce maka fanatics, fundamentalist, ina fatan fahimta, Da tsaurin ra'ayin addini. Ku ji 'yan jarida, BBC ce, America ce, gidan ruwan Kaduna ne, Nagarta ce, wace ce, sai ka ana fassara wanda aka shi ya rubuta, sai a ce mai tsaurin ra'ayin addini, wanda ana nufin suka ne da kyara a cikin shi. Wannan in baka kula da kyau ba, sharri ne zai hana ka bin mu addinin musulunci sau da kafa. Sai ga an je kana so kai musuluncin, kana dan kafa kafa, da ka je inda suke da yawa, sai ga mutane so ko dai na mai wanzami a dan sassan askin nan, kada a ce gemu yayi wa ka ce yana da fanatics ne, yana tsaurin ra'ayin addini. Akwai masu aski gemu saboda haka. Akwai wanda wandan shi kala biyu ne amma a ɗaya. Idan yana cikin ustazai sai ya ja shi, ya ja shi, ya ja shi, yana cikin ku. Idan ya je inda yake ganza ce is not a religious tolerance, sai dan saki shi ma dai zama tolerance. Bai so a ce da shi fundamentalist. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Yawwa, in ana sallah lokaci ana ɗan wani abu, yana kunya ce bare je sallah, saboda ka ce yana da tsauran ɗan addini. Ana meeting, ya ji an kira sallah, kamata ya tashi tafi, ce jama'a ni zan je in sallah. To ga ba ga ka ce ai ni musulmi ne, zan je sallah. A sai a ce a to shi yana tsoron abin nan, sai bari ba zai je sallah ba ma. Sai ce ai addini wai akwai sauƙi, ai musulunci ya zo da sauƙi. Ina fatan fahimta. To mu abin da muke wa da kan mutane, duk wanda suke zargin mu da cewa muna da tsauran ɗan addini, we are fundamentalist, we are fanatics, duk words ɗin da ku amfani da su. Kun san a ƙarshe akwai word na zalunci ma. Kawai aga mutum na riko da sai a ce da shi mene? Terrorist. Har yau a duniya an kasa define ɗin menene terrorist. Why terrorist? Doctor, ko sun define me terrorism? Eh, bici kun iya turanci da yawa. Me terrorism? Me terrorist? Why terrorist? Me terrorism? Ina fatan fahimta. A idan musulmi yayi addini ko an zalunce shi ya rama, sai a ce terrorist. Ina fatan fahimta. Idan kafare suka zalunci musulmai, suka cici zalunci, a ce abin nan menene? Fighters, freedom fighters. Ina fatan fahimta. Ko kuma sai a ce mene? Yaƙin ƙabilanci, faɗan ƙabilanci. Allah sa kuna da wani abin kanku ya waye ne kun ga fahimta abin. Ba zama za mu zama mushirmanta ba, dole fahimci da abubuwa kuma mu je mu kai hari mu ma. Ba ina nufin hari da makami, da baki ake yaƙan mu. Ba mu yaƙi da baki. Kar ku manta nan aka dawo, musulmi sun dawo wajen Shehu Ɗahiru Bauchi, sun dawo maulidi ba. A hanyar su suka arna suka kama, suka mene? Suka gididdibe ki, suka wulaƙanta, suka yanka, suka yi komai. Amma me aka ci? Faɗan ƙabilanci. Menene faɗan ƙabilanci? Ƙabilanci ne? Ayin da gane ko cikinsu ne wani ya musunta, me suke mashi? Ashe ba faɗan ƙabilanci ba ne, faɗan addini. To kada a ce kiristoci suna kashe musulmi, sun kama musulmi sun kashe, don a ga hoton sai a ce a to ai ƙabilu ne, tsakanin ƙabilar Birawa ne da Mutane Hausawa ko Fulani aka yi rikici a kashe. Amma yau da musulmi za su je su kashe mutum ɗaya a cikinsu ba da kuskure, sai a ce musulmi suna kashe kiristoci. Kun ga nan duk wani yaƙi na baka ne da wani zalunci da wasu abubuwa wanda duka irin wannan kalmar suke sa sai ka samu wawa daga cikin suna ta jin discourage akan su bayyana da su musulmi ne ko su aiwatar da musuluncinsu a aikace a gani. Har shugabanninku sai su dawo suna zargin ku, eh jama'a zauna lafiya, ku ba aka zalunta, aka biyo aka kakkashe. Sai ga wani shugaba ya zo, to jama'a ai musulunci mean Islam means peace, saboda haka musulmi ku zauna lafiya, a zama kuna da haƙuri. Ku auna wannan abin fa, ni aka zalunta, aka mammara, aka sasso kawo ka, sai ni wa a zo a ce kai malam ka zama mai haƙuri. Shi wanda ya mammara ɗin da ya sasso kawo shi ba a ce wai zama mai haƙuri ba. Allah sa kun fahimta. Shi wanda ya zalunci ba ce dan me kai zalunci ba, sai wanda aka zalunta yake ta baka da haƙuri. Kuma sai ta tafi a haka. Za ka shugaban da sun zama saraunin zukata da wannan abubuwa ɗin. Abin da muke so ku gane, musulmi su ban cewa wannan musuluncin da kake gani wallahi gata ne Allah ya maka. Wallahi, wallahi musulunci da ka gani gata ne Allah ya maka. Idan ka je lahira da matsala a musulunci, totally kai condemn, ba hanyar gyara. Ina fata an fahimci wannan abin. Ba wata hanyar za a gyaran ka je lahira ba musulunci. Kowa ya kai kuma ko me kake yi, wallahi in dai ba musulunci ka samu matsala. Kuna ji dai ahawwan ahalin nari, mafi sauƙi za a ce me za ka bayar duniya da kaza, har da 'ya'yan shi da uwar shi da uban shi da ya da duk a jefa su a wuta, saboda bai musulunci ba, saboda ya yi shirka. Da haka mutane ku koyi musulunci, ku bayyanar da musulunci duk inda yake. Adab na musulunci ku bayyanar, practical aspect na addinin musulunci, sallah, azumi, zakka da wasu abubuwa ku yi su inda Allah ya ce da ku. Tauhidi, itiqadat, ku riƙe su da kyau, ka ku samu sirauni a cikin wannan abun. Addini ra'sul mali, fastamsik bihi, in ji hadadi. Na'am.
Gafarta malam, waɗannan maganganun da kake gaskiya suna da muhimmanci.
Na'am.
Amma abin da nake son shawara ce nake so ba malamai.
Na'am.
Gaskiya malamai ya kamata su mai da hankali wurin gaya ma mutane cewa su fito, tunda su musulman Najeriya su ne masu kuɗi, su fito su buɗe irin gidan jaridu ɗin nan, irin kamar na su Leadership ɗin nan, na su Daily Trust ɗin nan da suka mafi yawanci kaga malam duk ba musulmai ba ne. So kaga kuma yanzu ilimi ana yaƙan mutane ilimi ne ta ainihin rubutu.
Da rubutu da magana.
Eh, da magana. To ai in na ce rubutu ya ƙunshi har magana. In ka je intanet ma za ka ga duk jaridun da suke yaɗa waɗannan abubuwan, za ka ga duk na su Inyamurai ne da abun nan. Amma sai ga Hausawa suna da arziki amma sun ƙi yin.
To abin da malam yake ba da shawara, don wani ya ce amsa ta kawai ake ji ba a jin magana masu tambaya. Cewa yake ya kamata to a jawo hankalin musulmi, maganin suna da muhimmanci, cewa masu kuɗin mu su fito da kuɗin su a yaɗa addinin musulunci. Su sai gidajen jaridu, su kafa nasu jaridu, su ringa san pages suna rubuce-rubuce suna da addinin musulunci. Wannan kuma shawara ce mai kyau, laitahum yasma'una. Ina ma da za su ji sai da wannan magana. Shi yasa ko ustazai kuma ke fatan ku shiga duniya yadda ake neman kuɗi ku nemo, ku zo ku yi addini. Amma waɗannan da suka je suka nemo kuɗi ta hanya, da wahala su iya ba da kuɗi a wannan addini ɗin. Da wahala su iya bayarwa. Yawwa.
Kallon mutane 'yan ta'adda.
Yawwa, shi mai kuɗi kullum so ke a ce a zauna lafiya. In ya ce la ila sai ya fara gaban shi, wannan fa zai ji a kashe ni. Shi tsoron mutuwa kawai ke yi. Ina fata an fahimci wannan abu. Kun fahimci wannan abun ko? Da haka mu riƙe addini, masha Allah. To a cikin wannan ƙarshen hadisi sai ya ce Allah tushrik bi shay'an, kada kai shirka da ni. Jama'a mai shirka ta yiwu ma ba wai arna kafirai da ke waje Yahuda Nasara ba, a'a cikin musulmi ma za ka iya zama mushriki da sunan rigar musulunci. Ita shirkan nan kuma wato ‘yar aba ce, ilimin tauhidi abu ne mai karanci, ba yawa gare shi ba, kuma shirkan ma ba yawa gare ta ba, amma fahimtar ta da ke shine abin yake da muhimmanci mutum fahimta. In an ce tauhidi shine mene? Kishiyar shirka. Shirka shine kishiyar tauhidi. Tauhidi shine mene?
Kadaita Allah madaukakin sarki ta hanyar ayyukanmu, kadaita Allah ta hanyar ayyukansa, kadaita Allah kuma ta hanyar sunayensa da sifofinsa. Shikenan ma'amala ke cewa tauhidi. In ka wannan ka zama muwahhidi. Shine Allah na da wasu ayyuka nashi na kanshi wanda shi yake yi. To shi wannan tauhidi i'tiqadi ne, ka kudurce cewa Allah shi kadai ke wannan aiki, ba amali ba ne. Misali, wa ke kashewa, wa ke rayawa, wa ke saukar da ruwan sama, wa ke fidda tsirrai, wa ke kula da mu dare da rana, wa ke azurtawa, wa ke talautawa, wa ke yin kaza. Wannan duk ayyuka ne na Allah Maɗaukakin sarki. To ka ƙudurce cewa Allah shi kaɗai ke da waɗannan ayyuka, ayyukan shi ne shi kaɗai, ba wanda ke yi tare da shi. To ka samu ɓangaren abin da ya baka tauhidi na farko kenan. Shi na ga ƙur'ani cike ke da wannan karatun. Ina fatan fahimta. Cike ke da mene? Irin wannan karatun. Saka Allah yana cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum. So ayar farko ta ayar ta 20 Bakara ko? Ya ayyuhal ladina amanu taqu rabbakum. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wallazi khalaqakum min ba nafsin wahida ba. Ba na sunan sa inda dai Allah ke cewa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Wannan kaga aya ce Allah ya kawo mana ku ji tsoron ubangijin da ya halicce ku. Wannan halitta aiki ne na Allah shi kadai. Kuma wanda ya saukar da ruwan sama shi kadai ke saukarwa, ya fitar da tsirrai shi kadai ke wannan. To wajibi ne ka kudurce wannan aiki na Allah ne shi kadai ke wannan aiki din, wani bai tare da shi a wannan abun ba. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wa ki azta ku da samai da ƙasa? Qulillah, Allah ne shi kadai ke wannan abun. Amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahr, wa ke suna muku hanya cikin duhu da kuma tsandauri, wa ke wannan? Qul man yakal'ukum bil layli wan nahari minar Rahman, wa ke kula da mu da rana in ba Allah mai rahama ba? Wa ke fito da rana da haskenta da kaza? Ko la ja'ala lakum ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddaraha manazila ta'lamu adasina. Duk wannan ayyuka ka samu yaƙini Allah shi kaɗai ke, to kana da wani ɓangaren tauhidi mai girma. Ina fatan fahimci wannan abun. Amma wannan shi kaɗai bai sai mai da kai muwahhidi ba. Ina so kowa ya sa ya natsi ya fahimci abin da ake tauhidi. Yanzu ka samu wannan ɓangaren, hatta al'ana lasta muwahhidan kamilan, inma anta muwahhidan fi janibin wahidin faqat. Ai kai mai tauhidi a ɓangare guda ɗaya. Kun fahimci wannan abin? Yawwa. To shi wannan irin tauhidi din, kun fahimta ko? To kusan duka al'ummomi suna da shi. To sai mu je ɓangaren tauhidi na biyu, shine walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharul ladina yuhiduna fi asma'i. Allah yana da su sunaye mafiya kyau, ku ringa ɗaga hannu kuna roƙon shi da wannan sunayen. Ina fatan fahimta. Allah yana da sunaye mafiya kyau, ga sunan barjik a cikin Qur'ani, wasu kuma sun zo a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Yau kun fahimta? Wa zai ba mu misalin sunan Allah cikin Qur'ani? Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbu sunan Ubangiji ne. Ar-Rahman, bismillah, bismillah, Allah sunan Allah ne. Ar-Rahman sunan Allah ne. Ar-Rahim sunan Allah ne. Alif lam mim zalika kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, ko alladhina yu'minuna bil ghaibi yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. To irin wannan sunan Allah ne madaukakin sarki. Mu ɗauko suratul Hashr da Allah yake cewa wallahu alladhi la ilaha illa huwa. Allah shine wanda abota ba abota bisa cancanta bai sai ce mene? Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Azizul Jabbarul Mutakabbir. Duk sunayen Allah ne. Huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahul asma'ul husna. Wannan duka sunayen Allah ne madaukakin sarki. Inna Allaha ghafurur rahim. Al-Ghafur sunan Allah ne, Ar-Rahim sunan Allah ne.
Wa kana Allahu azizan hakima, wa kana ala kulli shay'in qadira. Duka wannan sunayen Allah ne, suna nan da yawa. Har ma a hadisi annabi ya ce inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman man ahsaha mi'atan illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Wannan ba su kenan iyakan sunan Allah guda 99 ba, amma na sunaye. To duka waɗannan sunaye na Allah Maɗaukakin sarki kamar as-sami'u, al-basiru, al-alimu, waɗannan duk sunayen na Allah ne? To al-hayyul qayyum ga nan fa, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun. To yanzu kaga wancan al-hayyul qayyum menene? Suna ne na Allah, amma la ta'khudhuhu sinatun, gengedi baya kama shi. Yanzu menene wannan? Barakallahu fikum ma'asharas salafiyina. Eh, yawa, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Yanzu wannan siffa ce ta Allah, ba gengedi balantana bacci. Man dhalladhi yashfa'u indahu la bi idni, ba wanda ya sai ceto a wajen Allah in ba da izininsa ba. Ba da ceto da siffa ce ta Allah, aiki ne na Allah shi kaɗai. Sai mene gaba? Ya lauma ma bayna aydihim wa khalfahum. Allah ya san gaba da bayan abin da ke bayan halittarsa. Wannan irin ilimi Allah kaɗai ke da shi. To kaga akwai wannan suratu, shi aka ce aya mafi girma a Qur'ani kenan. Saboda mene? Ba fa sura ba, aya mafi girma a Qur'ani, saboda ta ɗauke da sunaye da siffofin Allah wanda ya bambanta shi da kowa wanda ba shi ba. To in kun fahimci wannan abin kenan, akwai sunayen Allah, sannan akwai siffofi wanda kuma su ba sunaye ba ne. Don haka Allah yake aka ce yana da siffofi da sunaye. To babi na siffofin Allah yana da faɗi bai da babi na mene? Sunaye kenan. Domin ku fahimta, dukkan wani suna na Allah Maɗaukakin sarki to siffa ce ta Allah kuma. Kun gano wani abu? Duk wani suna na Allah menene? Siffa ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Wani daga cikin Allah ya sha bamban da mu halittu. Ina fatan fahimta. Kun fahimta? Yanzu muka ɗauki mu ɗauki suna guda ɗaya, huwallahu al-khaliqu. Sunan Allah ne al-khaliq. Dan haka ya ka sa ɗanka Abdul Khaliq. Ko? To al-khaliq suna ne Allah. Sannan me ma'ana al-khaliq? Mahalicci, mai halitta. Cin Allah yana da siffa ta halitta? Na'am, ga mu nan duk mu samfari ne na halittar shi. Ina fatan fahimta. Ar-Rahman suna ne na Allah, da haka muke cewa Abdurrahman. To Allah yana da rahama ko bai da rahama? Siffa ce ta Allah kenan sunan shi. Ar-Rahim, mai jin kai, suna ne na Allah ko mene? Siffa ce ta Allah. Wallahu la ilaha illa huwa al-Malik. Al-Malik suna ne na Allah. Me mana al-Malik? Sarki mai sarauta, mai iko da kowa da komai. Shi yana da wannan sifa ko bai da shi? Al-Aziz, mabuwayi, suna ne ko? Allah na da izza ko bai da shi? To duk wani suna na Allah siffa ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Kun fahimci wani abu ko? Al-Alimu, Abdul Alim ko Abdul Alim, duk suna ne na Allah. Kun fahimta? Shin Allah yana da ilimi ko bai da shi? Allah na da ilimi. Ina fata kun fahimci wani abu. To duka waɗannan sunaye in ka kalla siffofi ne na Allah. Da ka suke cewa ƙa'ida ta asma su ta ce asma'uhu awsaful lahu. Sunayen Allah siffofi ne na Allah Maɗaukakin sarki. Kun fahimci abin ko? To waɗannan sunayen da waɗannan siffofin kun fahimta, to za ka zama mai tauhidi ne ka ƙudurta cewa Allah shi kaɗai ke da waɗannan sunayen da waɗannan siffofin, wani bai tarayya da shi ba. In ka ƙudurce wannan, kana tauhidi kenan fil asma'i was sifat. Kana tauhidi fil asma'i was sifat, cewa Allah shi kaɗai ke da wannan siffofi ɗin. Ina fata kun fahimci wannan abin. Yawwa, ba zai a ce wani yanzu ka iya cewa wani ce to ai an ce sunan Allah Al-Aziz, ga kuma Qur'ani Allah ya ce wa qalat imratul azizi ana rawatuhu an nafsihi wa innahu lamina sadiqina. Imra'atul aziz, an ce Allah Al-Aziz, kuma ga wata mata an ce imratul aziz. Ina fatan fahimta. To kuma kada an ce bil mu'minina ra'ufur rahim, ana sufanta manzon Allah cewa ar-ra'uf kuma ar-rahim. Ina fatan fahimta.
Sai ka ce to Allah, mutane sun tarayya da Allah? Ba tare da suke nan ba, saboda suna ne suka haɗa, amma ma'anan na su siffofin Allah sun sha bamban da ɗan adam. Shi Allah a cikin sunan shi Al-Aziz, mabuwayi. Ina fatan fahimta. Shin buwayarsa da wancan sarki na Misir iri ɗaya ce? Shi fa sarkin Misira na iyakar mulkin shi, iyakar izzar shi a ina ne? A Misira. Yana fita Yemen ya zama ba kowa ba fa, ba wanda zai wa izza, sai dai a ɗan mutunta shi kawai an ga dama. Kun fahimci abin ko? Yau kun ga a ce akwai bambanci kenan. Kenan suna suka haɗa na asalin abin, amma amana a sha bamban. In aka ce wani alimun ne rabbani, wani masani, na'am, sunan shi alim, sannan sunan Allah ne al'alim ko? Ina fata an fahimta ko? To ilimin Allah da ilimin wannan mutum iri ɗaya ne? Ba iri ɗaya ba ne ko? Me yasa? Saboda shi ilimin shi yana da scope, yana da iyaka. Kai bai ma san komai sai ɗan kaɗan wallahi. Wa ma utitu min ilmi illa qalila. Duk wani mai ilimi kake cewa su Nasiruddin Albani, su Bin Baz, su waye, wani abu kawai suka sani. Sai Bin Taymiyya, su wane ne, su Ahmad bin Hanbali, duk wani abu suka sani kawai. Abin da ba su sani ba shi yafi yawa. In aboko ne ka ce Sir Isaac Newton, ina fatan fahimta, ba shi most influence person da ake cewa a cikin kimiyya ba kenan ko? To me ya sani? Abin da ya sani ba physics ne ya sani. Ya san abin nan chemistry? Bai da rabo a chemistry, balantana biology, balantana a zo geography, balantana a zo economy, ba sai a rufe shi a wajen. Ilimin yana da iyaka. Amma aka ce sunan Allah al'alim ko al'alim, ilimin shi baya da iyaka, ba abin da zaka ce bai sani ba. Duk wanda ya ce maka ya san ƙarya zindiki ne, ya san komai zindiki ne. Ba wanda ya san komai sai Allah Maɗaukakin sarki. Kuna gane bambancin siffofin ko? To sunan kawai suka haɗa, amma ma'anar ba ɗaya ba ce. Ta Allah ta sha bambanta nesa da ta mutane. Sannan mu mutane siffofinmu mukan same su ne gradually, kuma ba kuma permanent ba ne siffofin. Ina fatan fahimta. Yau da za a ce wane professor ko wane doctor ko wane sheik, ai ba tun da aka haife sheik ne aka haife shi, da aka haife professor aka haife shi, da za a ce to an sa mai sheik ko an sa mai professor sai ya ƙi zuwa makaranta, ba isgilanci za a ringa mai ba? Kenan a hankali mene ya bi mataki mataki ya zama sheik, ya zama mene, ya zama professor, ya zama wane ne, zama wane ne. To sunayen Allah da sifan Allah haka suke? Kun fahimta? Tun azal haka suke. Ina fatan fahimta. Barar da aka yi aka ce ba wai Allah ba al-Khaliq ba ne, ko ba al-Musawwir, ko ba al-Aziz, ko ba alim ba ne, amma mu siffofin da hankali muke samu. Da sunanka mene? Dan jariri. In ka ji an ce maka saurayi, wato fata ake, amma sunanka jariri. Sannan hankali ka zama dan mai rarrafe, ka fara ɗan kaza kaza, sannan haka zo ka zama a ce saurayi, kana haka zama kaza. Siffofin na jikin ma gradually suke zuwa. Kana nan kuma sai sun su fara rabuwa da kai, sai a ce ka zama tsoho. Da za a ce zai iya tsalle ƙetare can wajen, sai a ce yanzu ku ja shi a hankali, don wannan siffar ta rabu da kai. To Allah ba wata siffa ta daga baya za a ce a hankali yake samunta, daga baya kuma tana gudun masa. Ina fata kun fahimci wannan abun. Wannan idan ka samu wannan yaƙini a game da siffofi da sunayen Allah, ka samu part na biyu na mene? Na ilimin tauhidi kenan. Sai ɓangare mafi mahimmanci na ko wa'annan dukkansu, wannan to dukkansu wa'annan sunaye, wannan abubuwan guda biyu da muka faɗa, rububiyya, asma wa sifat ɗin ko, to duk tsari ne zuwa ga wanne na gaba, shine tauhidullahi bi af'alil ibad, kadaita Allah da ayyukan bayi. Akwai ayyukan da Allah ya dora mana na ibada, to sai ka kadaita Allah da wannan, ya zama shi kadai kake wannan ibada din. Ibada kuma sai ka nemi ta'arifin menene ibada. Mahir ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allahu wa yardahu min al-af'ali wal aqwali al-zahira wal batina. Wannan shine ibada. Duk abin da Allah yake so da shi na fili, na ɓoye, na magana, na aiki ne, wannan ana ce da shi ibada.
Da haka akwai ibada ta gangan jiki kamar sallah da ake yi, akwai ibada kuma ta zuciya wadda ibada ce kamar dogaro ga Allah, kamar jin tsoron Allah shi kaɗai. Ina fatan fahimta. To wa'annan ayyukan sai an kaɗaita su ga Allah shi kaɗai, to sannan ka samu cikakken tauhidi. Anta muwahhidun idza jama'ta hadhihi thalath. Idan ka haɗa wannan guda uku, ka zama mai tauhidi kenan. Amma ka samu matsala guda ɗaya, kai ba mai tauhidi ba ne, ka zama mushriki, ka yi shirka da Allah. Misali akan mene? Mu ɗauki misalin shirka a rububiyya. Mun san abin rububiyya ke cewa Allah ke halitta, ayyukan shi kaɗai ne. Sai ka ce ka yarda Allah shi ke komai, ke azurta, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Sai kuma ka ce to amma wane ma na iya yi. Ko da baka ce ka shirka ba, ka yi shirka. In dai kuma shirka tun da kyau. Bari ba ku misali. A cikin ɗariƙa ne aka kawo a cikin littafin, ina jin Alfatahur Rabbani ko Muniyatul Murid, ina jin a cikin Al-Muniyatul Murid ne yake waƙa cewa wai Shehu Tijjani yudi wa yamna wa yaslabu. Wai Shehu Tijjani yana ba da arziki, yana hana arziki, in kana da shi ma yana ƙwacewa. Wai haka mai waƙafa man kamithli fi zamani, a wannan zamanin waye kai shi? Yunada fil hashari hadha imamukum wa hadha mumiddukum bi alamin sati. Za a kira shi kiyama a aje shi a wata kujera ta musamman, kowa na gani. Kai ka ji zuki ta malle, zuki ta malle. Mala Tijani ya ji da kanshi. In Annabi ya ce Allahumma sallim sallim, Annabi Musa ya ce Allahumma sallim sallim, Ibrahim ya ce Allahumma sallim sallim, waye Tijani? Waye wani Tijani?
Ina yake ma yanzu?
Wani tukururu. Jama'a, jama'a, mutane a raba su da hankalinsu. Annabawan Allah aka yi ce wa kalamu rusul yawma idhin Allahumma sallim sallim. Ka tana cikin Sahih Bukhari. Allah kuma ya faɗa cikin sura mai ce la yatakallamuna illa man azina lahu rahmanu wa qala sawaba. Ba mai magana sai wanda Allah ba shi izini. Ina fatan fahimta. To in ka ce yanzu wanda ka ce yana ba da arziki, yana hana, yana kwacewa, wa ke da wannan aikin? To kana ƙudurce wannan, wallahi ka zama mushriki. Kana ƙudurcewa a Tijjana ya maka arziki ko ya ƙwace arzikinka ko ya wani arziki ko a wallahi ka yi shirka. Domin wannan aiki na Allah ne shi kaɗai, bai da tarayya abun, la wahdahu la sharika lahu. Kai ko Fir'auna kawai aka samu, amma duk mutanen duniya sun haɗa kan cewa yadda Allah kaɗai ke wannan ayyuka ɗin. Amma sai mutum ya yi musulunci ya girma sai ya zo ce ya kuma wani Tijjani na wannan abu. Hatta kashewa da suna da cewa wurin suna kashewa suna rayawa da sanin gaibu, wanda sanin gaibu siffa ce ta Allah. Suna da abubuwan nan suna abin nan. Ga da'awar cewa wai shehunan ma abin nan in ka taɓa su ma ka shiga uku. Da haka ko a gaban su a gaban su ka jin tsoron su. Eh, kakka taɓa, in ka zama munkiri ba ka cika da imani ba. Mu kuma ga mu shugaban malamu suna ta cika da kalmar shahada malam. Asalin manyan munkiran ma kuwa. Abubakar Gumi ya cika da kalmar shahada. Malam Jafar ya cika da kalmar shahada. Malam Albani ya cika da kalmar shahada. Ba su ne manyan munkiran ba? Kun ji kunya 'yan ɗariƙa wallahi. Wallahi kun ji kunya, Allah ka sa mu cika da kalmar shahada mu ma. Kun ji kunya. Kun mutane ƙarya cewa wai kun aka taɓa ku ba dama. Ga wanda kowa taɓa ku taɓa tona muku asiri suna cika da kalmar shahada, suna cika da imani. Allah na barin albarka da walitakar suna ga ba in ta ku ta ƙarya ba. Ina fata an fahimci wannan abun. So da sadda ka ce wani na iya yin kaza, yana iya aikin da Allah ke, to kai shirka. Sannan idan ka ɗauki siffa ta Allah ka ba wannan ma shirka ce. Kamar irin ilimi da aka ce wai sun san komai da komai. Ina fatan wai sun san komai da komai, ƙarya ne. Ba wanda ke sanin komai da komai sai Allah Maɗaukakin sarki. Shi kaɗai ke da alimul gaibi wash shahada. Ba wanda ya san wannan sai Allah. To idan kuma ka koma kana bautawa Allah, kana bautawa wani ko, to nan shirka ce rubu uluhiyya. Me misalin bautar? Addu'a na ce ibada ce ko ba ibada ba? Ibada. Saboda mene? Annabi ya ce addu'a Wal ibada. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa ad'u rabbi wala ushriku rabbi ahada. Wannan addu'a ibada ce. Daga lokacin da ka ɗaga hannu ka roƙi wani wanda ba Allah ba, anta mushrikun khalis, ka zama mushriki, ka bauta wani ba Allah ba, domin addu'a ibada ce. Sanda ka wani sujuda kamar da muke gani a hotunan Inyasi, kaga Inyasi wai an ji an durƙusa a hoton shi, an yi sujuda fa goshi a ƙasa ana roƙon shi, amma dan zindiƙanci da munafunci ba za a fito a ce wannan wai kafiri ba ne ya yi shirka. Ga hoto ƙato an sa, ya sa gashi nan, ku je YouTube ga sunan da yawa sun masa sujuda suna roƙon su. Wanda ya tasa hoton Inyasi yana roƙon shi, gashi ga hoton Inyasi suna abin nan. Wannan ba shirka ba ce? Shirka ce fil ibada. Ko hi shirka fil, wannan shirka ce a cikin bautar Allah madaukakin sarki. To ta wuce ma iyaka saboda zindiƙanci aka zuwa ƙasar nan ana waƙe-waƙe na cin mutuncin Allah madaukakin sarki. Wanda ya fara da shi ne mai lam yalid, wancan na kawo lam yalid wa lam yulad, yake Shehu Barhama. Shehu bai haifa ba, haihuwa ta sakarya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna raji'un. Wannan waƙar da faji hankali ya tashi. Ina jin addu'a ban taɓa jin tashi hankali irin wannan magana ba. Allah. Hai, inna wai Inyasi wai shine lam yalid wa lam yulad. Inyasi wanda in ya murma da sai ce wannan na PDP o na PD APP da ga fassa shi an sa. Wallahi tallahi Inyasi ba kowa ba ne, ni na san ƴaƴan shi da jikokin shi. An san uwar shi, an san uban shi, an san yayyin shi, an san rikicin da suke da ƴan uwan shi da komai. Ga Professor Daud Ojobi ya faɗa mana in zaman da suka yi. To ta ina sai Inyasi zama Allah? Cewa ma aka a wata waƙan ma da saboda tsageranci da cin mutuncin Allah da kuma sunan musulunci, wai da sunan sufanci da sunan ɗari, wai su ne suka san Allah. Ta ci ta gere she baba uban ubangijin shi, wai ta ci ta gere, wai Shehu Inyasi shine uban Ubangiji, shine uban Allah. Wanda ya tashi ɗebo ta da faɗi sai ya ce afuwan afuwan ya Barhama, riƙon duniya da ka bai Ubangiji ya kasa riƙewa, madadin ya zo ya ba da haƙuri, ya tsaya sai wani nawa yake ko mene cikin baitin. Wai suna roƙa wa Allah afuwa ne a wajen Inyasi. Wannan duka sakasan suna nafa. Wai suna roƙa Allah afuwa ne, shi Allah ma saboda gajiya ba ma zai roƙa afuwa da kanshi ba wai ma. So yanzu ne suna roƙa Allah afuwa, wai Allah, wai Inyasi ya ba Allah ajiya ta duniya ne, yanzu shine ya kasa riƙewa, wai kuma ya zo ba Allah haƙuri, shine wai Inyasin shine wai tsaya na ta wani rara gefe. Don zo suna roƙon mai afuwa. Duk da sunan ɗariƙanci da sufanci. To yanzu ina fatan fahimci wannan abun. Idan muka ce wannan mutumin kafiri ne, zindiki ne, sai a ce ‘yan izala suna kafirta musulmi. Wannan musulmi ne kai a wajenka? Na rantse da Allah ko Abu Jahal bai irin wannan kafircin ba. Wallahi Abu Jahal in ya san irin wannan musulunci, shi ma sai da tun yayi musu da haka ake sai ma tun da yayi musulunci. In dai dan ya ce la ilaha illallah ne cikin carbi, ya je ci gaba da bauta da ta Uzza, duk da bai damu ba. Amma sun san ma'anar la ilaha illallah shine bauta Allah, kar wani ya fiyo gefen ba. Jama'a fatan kun fahimci wannan abu. Don haka wannan shine bangarori. In kana son ka zama wahidi zaka tsira da kiyama, sai ka kaɗaita Allah dukkan ɓangarorin nan. Idan ka sa mai shirka ɓangare ɗaya daga cikin wannan ɓangarori gaba ɗaya, to wallahi ka zama arni, ka zama mushriki, sai in ka tuba ka dawo cikin addinin musulunci. Kuma mu abin da ke ba mu mamaki, in iyakar gayar da malaman ɗariƙa suke yi a irin wannan fagen, in aka ce ga wani ya ce Inyasi Allah ne, ya ce Inyasi ke kashewa ke rayawa, ga wani ya ce wai Allah ya bayyana Annabi Muhammadu, daga baya bayyana a Shehu Tijjani, daga ƙarshe kuma sai bayyana a matsayin shi na asali shine wai bayyana a cikin Inyasi. Ina fatan fahimta. Aka ce waɗannan mushrikai ne, Sai ka sun ce eh to eh an dai san baban Inyasi, an san maman shi wace ce, an san wane ne, to dai wannan dai ba Inyasin da muka sani ba ne. Amma mai hukuncin da aka yi mashi? Ka faɗa mana, arne ne ko musulmi? Ba za su iya faɗa ba. Saboda wa'annan ɗamat ɗin a cikin littafin Inyasi, littafan Inyasi suna nan a ciki. A cikin Jawahir Ma'ani suna nan a ciki. Da wancan littafan na daga duka suna nan zakama a ciki. Ina fatan fahimta, suna nan a cikin waɗannan littafai nasu na ɗariƙun gasu nan. Amma ba su kafarta ba saboda kun san dalili? Wallahi da yawa cikin waɗannan manyan suna da wannan mummunan aƙida a zuciyarsu, amma wai ba sa bayyanawa ne saboda kan mun kire su abin nan. Na fatan fahimci wannan abin. To yanzu idan muka zo ka bayan tauhidi, muna so kai ka tsarkake Allah dan ranar kiyama ka tsira. Sai wani ce maka in zara suna kafarta musulmai, kai ma sai ka yadda? Me yasa ba za ka amfani da hankalinka ka auna wannan abubuwan ba? Me yasa ba ka je makaranta kai karatu ka gano abin da ke daidai ba? Mu dai mun rantse da Allah muna faɗa, wallahi ba mu taɓa kafarta musulmi ba, kuma har abada ba za mu kafarta musulmi ba. Mun fi ku sanin haɗarin kafarta musulmi, don ku ba ku ma karanta hadisan manzon Allah, ba ruwanku da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda kuke diwani kuke karantawa, diwani a wajen ku yafi Qur'ani, diwani a wajen ku yafi sallah, diwani yafi kaza. Kun tuna a Kano wanda ya ce idan da manzon Allah zai taso da kabarinsa, idan ya zo wajen maulidi in ya bai girman ya sai sun taka wuyan manzon Allah. Kun tuna an yi wannan abin? Yana cewa kai ba wai karatun Qur'ani ko hadisi ake buƙata ba, a kawai soyayya in yasu ake buƙata, shine ta ishi mutum. A nan a Kano aka yi wannan abin, wai soyayya in yasu ta ishi mutum, ba sai tauhidi ba, ba sai sallah ba. Suka ce karatun Qur'an da hadisi ma duk wahal da kai ne kawai. Shehu dan Ma'azu kuwa ɗan ƙasar Kebbi State ne, ɗan ba Jega ba, ɗan ƙasar Kebbi, garin Kebbi. Ina fatan fahimta. Kasa ɗin na nan shi ma ya yi bayanin cewa su in an je lahira duk wanda ke tare da su ko ya sallah ko bai sallah sai sun kai shi aljanna. Kuma kai da kake masa inkari wuta za ka tafi, ko Allah ya ce a kai ka aljanna sai ba su yadda ba. Wallahi ba wasa ba, suka ce wai za ce ba su yadda ba. Kuma ko Allah ya bai sai sun kai ka aljanna in kana tare da su. Ya ce ba wai sallah ba, ko za ka yi sallah ka huda goshinka, kai azumi kai kaza, ce aikin banza kake in baka bi in yasu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan duka suna nan fa a nan gar a nan ƙasa ake wannan abun. To yanzu wannan ka ce arne ne mushriki, sai a ce ka kafarta musulmi. To jama'a ku ji ku yi mana adalci. Wallahi ba ma kafarta musulmai, kuma ba za mu kafarta musulmai ba, amma duk wanda ya zo da shirka da kafirci wallahi sai mun bayani kowaye shi, sai dai in zai mutu ya mutu, ma mai zai ɗauka mataki ya ɗauka dai, amma ba za mu bari a halakar da wannan al'umma ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai mun bayani, haƙƙi ne na malamai su fito su bayani dalla dalla. Kwanaki Dr. Abubakar Birnin Kudu ya fito yayi bayani cewa malamai su fito su bayanin tauhidi, su bayanin shirka, su kaza su kaza. Sun mai ca, ya ce ai a cikin ɗariƙa akwai kafirce kafirce ke cikinsa. Nan dan suka mai ca, dan me zai faɗi wannan maganar? Wai da suna ɗaukar mai hankali a cikin 'yan izala. Yanzu da ya ce a tauhidi ka a shirka, yanzu bai da hankali kenan. To wannan kiran mu muna kira shine malamai su fito su karantar tauhidi. Ina ƴan uwa ƴan izala, dan me nika koma kuna ja baya da baya da baya da baya? Dan me za ku ringa nukusani? Ba kwa so ku fitar da kanku. Wai so suke si maja yanzu ƴan ɗariƙa su daina kallon laifinsu. Da haka ba za su iya wannan karatun ba wanda muke mu ce ɗariƙa kafirci ne a cikinta, wanda ya kaza kafiri. Amma fa shekara 30 da suka wuce sun karaɗa dukkan garkan nan, har abu ma bai kai kafirci ba sun ce kafirci ne. Amma duk sun koma sun narke saboda mene? Wai su suna so a yabe su a ce su ba su da tsauri. In ma za su faɗa sai sun abun wayo sun mai da shi calikanci. Samar da abin calikanci tukuna. Amma mutum ma su ɗauke shi serious ba, maganar gaskiya da gaskiya ake yin ta, ba da wasa ake yin ta ba. Dan me ba za a kantar kitabu tauhid ba? Kai yanzu akwai masallatan da a nan garin fa samari za je su sa kitabu da su kantar tauhidi, malaman shugaban iza ce ba sai da ba. Dan me za a sa su? Mu muna zaune lafiya da ƴan ɗariƙun nan, kada a kawo tashin hankali. Tur Allah wadanka a matsayin shugaban izala ko kuma ƙungiya ka zo ka ce wai dan me za a kanta tauhidi, dan me za a kanta kitabu tauhidi? Ashe ƙarya kuke sun da kuka kira muka ce kaza kaza da kaza da kaza kaza. Shi yasa muka ce ba za mu yi ƙungiya ba ma, dan kar ku zo ku sa mana masallaci kaza, dan me kake ka dakata, dan kana wa'azi mai zafi. Da haka ba za mu shiga ƙungiyar ba. Ba koma cewa dan me ba shiga ƙungiya mu zo mu tafi. Za ku tafi ne ana ɗaure ku, ana hana ku sakata a cikin abun. Ina fatan fahimci wannan abun. Don haka mu abin da muke kira shine a zo a kan ta tauhidi, wa'annan abun a gyara. Wallahi da tauhidin na Allah ɗaga wannan ƙungiyar, da faɗa da shirka da bid'a Allah ɗaga ta. Amma in kun ce za ku yi tamashi da bid'a da ɓanna, to kuma Allah zai wulaƙanta ku wallahi ta inda ma ba ku tsammana ba. Don haka duk inda ake da masallaci a kanta da mutane tauhidi. Amma abin da ke kira kai da za ka tauhidi da magana kan shirka, kai ilimi isasshe, ka san menene ke iya zama kafirci mai ba za ka kafirci ba, dan ka ɗauki abin da ba shi ba ne ka ɗora shi a wajen. Jama'a na fata an fahimci wannan abun. Muna ƙara mai tamu ba ma kafirta musulmi, kamar da muka faɗa jiya, mu yawo muke ba mu gaito musulunci mutane, yawo muke gari gari. Ka taɓa ganin ƴan ɗariƙa sun je musuluntar da wani? In ba dai Shehu Mai Kana ba? Shehu Mai Kano, ko ba ku san Shehu Mai Kana ba? Wanda aka yi compare ɗin shi da manzan Allah, ko wance ya yi compare ɗin kanshi da manzan Allah, ya ce duka duka mutane sallar shekara nawa annabi ya yi? Aka ce shekara 23. Ya ce to shi ya shekara 70 yana sallah. Kaga waye fa wani kenan?
Ai fassara ita ne.
Tana nan kasa ɗin ko a YouTube yana nan.
Shi ya ga
Ya ce kuma manzan Allah mutum nawa ya musuluntar? 10,000. To shi mutum sun fi miliyan kaza da suka musulunta a hannun shi, kuma ƙarya yake wallahi. Mutum sun fi miliyan kaza suka musulunta a kan shi. Wato yana ta kwatanta cewa shi ya mafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine aka ce wai in ka gan shi an gafarta maka, shi malam mai kana din. In ka dai doki kai ba shi ba ma, wanda ya gan shi in ka gan shi ma shi ma kai ma an gafarta maka. Gizo da ƙoƙi. A wannan shine gatanan gatanan ku kenan jama'a.
Saboda abun banza ne haka suke yaɗa shi kyauta. Ƙarshen tafsirin
To ka taɓa ganin su tafi takarar ta Kano? Duk yawan da muke na musuluntar da maguza ba ma ganin su a wajen. Da karantar da maguza da musulunta maguza tun ba mu da geu muke wannan aikin. Ba inda makaraɗe ba garukan nan. Wallahi ko a mota muke sai mun san da muke da'awa mota haya ko to sai mun san muke yadda muke da'awa muka jefa kalmar musulunci. A yi debate, a yi kaza, a yi kaza, mu dai mun jefa maka shakka, wani kuma daga zai ji baki wata sai kira kai ce ya musulunta. Malamu ke wannan abubuwa din. Ko a net ka je ka duba wanda suke kare musulunci da yaɗa shi malaman Ahlus sunna ne. In ka je ka samu web ɗinsu, abin nan a channel ɗinsu na YouTube ko kuma na wane ne, ka je me suke tura mutane? Suna karantar da mutane abu ne? Kun fahimci abu? Sai dai wannan maganar shehi kaza yana da karama, ya tashi sama sau 15 ba a gan shi ba. Ina fata mun fahimci wannan abin. Amma bayanin musulunci an lakace musulunci hanci a ba da amsa. Allah sai Ahlus sunna suke wannan abin. Ba ruwansu su wanda riƙa da wannan abin, dan ba wannan shine damuwarsu ba. Ba haka ba ne ba? Ku je Islam Qa a cikin Facebook, a cikin abin nan Google, Islam Qa, Islam Web, wanda suke yada addinin su da turanci da wanda ka je ka bincika tashoshin suwaye ne. Su Muhammad Hassan ne da suwaye suke wannan abin, ƴan salafiya ne gaba gaba da wannan abubuwa din. Ko channel ɗinsu, yanzu ka je ka ɗauki channel ɗin Malam Zakir Naik Peace TV, za ga ana maganar tauhidi, akwai kitabu tauhidi musamman ma, akwai masu karantar da shi, akwai kaza da kaza. Su ka je ka same su, tasu ta me sunan tasu ne ma, Alhijira ne ko mene sunanta ne? Mene? 20 ne a wata tasha na nan tasu.
Jawahirul Ma'ani.
Sai daga ana sunan ta ce na manta, sai daga ana ta dukan ƙirji. Faila, faila, faila. Ba ruwan shi ne zai invite ɗin wani zuwa ga musulunci a cikin wannan abu. Ko suna yi? Ba sa yi. In ban da gidan rediyo albarkacin Abubakar Gumi na musuluntarwa, wanda ya zo musulunta ya ɗauka sai ne wajen Ɗahir Bauchi nan ne kawai ake ɗan zuwa. Amma wai ka ta Kano tashi sun kashe kuɗi, sun wahala, wallahi ba sa wannan abu. To mu kuma da muke wannan wahalar kan mutane su ga musulunci, mu tattara kuɗin mu mu imu, Mu imu mi sosin ɗin kuɗi, mu taxi ɗin kan mu haɗa kuɗi, mu je mu kwana sauro ya cije mu, mu ci tuwon da ba magi. Kun fahimta? Domin sha zuwa gidan abinci aka baka abinci, ba ma guje baka abinci ko musulmi ɗan ƙauye haka zai zaka daure kashi. Wata furar gata nan haka nan zaka sha. Wane ne haka za dan duka ka mutum ce kana kyamar shi. Dan a tattauna. Ina fatan fahimta. Wanda muga wani ce wai yafi mu musulunci, yafi mu san musulunci. Wai muna kafarta musulmai. Ina fatan fahimci wannan abun. To ƙarya ne malam. Amma idan mutum ya kafirce sai mu ce kafiri ne. Yawwa, idan ya shirka sai mu ce mushriki ne. Wannan kuma ba za mu daina faɗa ba. Ba mu buƙatar sai ka yabe mu ka ce mutanen kirki ne. Wani ya ce wai shi wallahi yana sauraron karatun malam Daura, ina jin daɗin karatukan, amma tun da ya ce maulidi kashi ya maulidi shikenan wallahi abin ya sire mu. Ya riɗe bai sire maka ba. Ya riƙe dama can kana da tsatsa ne a zuci. Amma sai da muka faɗi dalili da hujjoji ba haka ko aka faɗa ba. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Yi sauri malam. Na'am.
Malam, last week akwai wani malami da ya rasu a Tudun Jukun, malamin ɗariƙa, ana ce mai Malam Sha'ibu.
Eh. Na'am. Na'am.
Wallahi malam, da ya rasu idan ga yadda suke runguma gawan shi.
Na'am.
Irin manyan mutane su Albani duk ya karantar da irin manya-manyan 'yan ɗariƙan nan.
Na'am.
Idan ga yadda ake rungumar gawan shi, ɗaliban shi, almajiran shi wanda ya koyar da su, suka zo suna ta wai suna shafa karama ne ko menene.
To da
Gawan ma sun ƙi bari a rufe shi. Wai wannan bawan Allah ne, Allah zai ansa baƙuntan shi.
mun ji bawan Allah ne, kaddara haka haka annabi ya ce ayo gawa.
Kuma a cikin gida suka
Saurara, ya kai sai na Abubakar ne? Tabi'ai sun wa Abubakar haka? Sabai sun wa Abubakar haka? Ya kai sai na Umar ne? Tabi'ai da sabai sun wa Umar haka? Ya kai sai na Hassan da Husaini ne? Mabiya Hassan da Husaini ɗalibansu da abu sun masa haka ne? Eh? Ya kai walitaka irin ta Muhammad bin Sirina ne? Saboda abin nan ba haka, wannan duk bid'a ce suka kawo a cikin addinin musulunci. To kaga sai muka ce ku ilimi. Yanzu kaga wannan shafar abin nan baka cewa ya zama mene? Ya zama mushriki a wannan abin. Yanzu wannan ita bid'a ce ba shirka ba ce. Sai dai in ya hada da roƙon shi wani abu. To kaga nan matsalar take kenan. Da haka muke cewa wanda su kira tauhidi su ilimi isasshe dan su iya tantance abubuwan san inda sa komai a daidai inda yake. Allah samu dace.
Saboda abin da ake mai ma a cikin gida aka binne shi.
To kaga wata bid'a sabuwa, wai binne mutum a cikin gida, kowa makabarta ake kai shi, Sayyidina Usman makabarta aka kai shi, Aliyu dan Abi Talib makabarta aka kai shi, asharatul mashhud banda Abubakar da Umar wanda aka binne a wannan wajen. Kowa makabarta ake kai shi. Allah dai ya samu dace, Allah ya samu gama lafiya. Wannan dan haskakawa ne, amma a cikin karatun mu littafin ash-shari'a ta Imam Ajuri, to nan ne za a ringa tattake fili kuma mun gauna muku masu warin shirka da kafir cikin qawaif da ake da su cikin Mu'tazila da Maturidiyya da Ash'ariyawa da waye, duk za ku ringa jin kowa ta inda na shi bullo. Allah ya sa mu dace, ya sa mu gama lafiya. Allah ya sa albarka cikin abu na faɗa. Allah ya san mun faɗa ne saboda haskakawa musulmi da wayar da kansu da kuma a gudu a tsire tare. Abin da mu faɗa Allah ya sa daidai ne, abin da ke kuskure kuma Allah ka yafe mana. Allah ka biya mana buƙatunmu duniya da lahira. Allah ka biya buƙatunmu da lahira, ka sa mu gama lafiya. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.